Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. ‘Yan uwa, za mu iya cewa dara ta ci gida, dara ta ci gida. Babban shehun Wahabiyya Salafiya Izala ya fito ya tona musu asiri, inda ya tabbatar da cewa wa 'yan Izala Wahabiyya Salafiya ba su da cikakken ilimi, hasali ma 'yan ɗariƙa sun fi su ilimi, inda ya tabbatar da cewa 'yan Izala Wahabiyya Salafiya ba su isa su goga kansu da 'yan ɗariƙa ba a fagen ilimi, 'yan ɗariƙa sun fi su ilimi. In Allah ya yarda, yanzu ku kasance da mu a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV don jin cikakken bayanin babban shehun Wahabiyyar Salafiya Izala, inda ya fito ya tona musu asiri ya kunyata su akan magana nan da ya tabbatar da cewa a fagen ilimi 'yan ɗariƙa sun fi 'yan Izala ilimi, 'yan Izala ba za su haɗa kansu ma da 'yan ɗariƙa ba. Sannan kuma za mu kawo muku ci gaba da raddin mai gemu a maƙogwaro daga bakin haziki fasihin matashin malamin nan, wato a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota. A yi sauraro lafiya.
Yan uwa, muna tabbatar muku da cewa lallai Wahabiyawa jahilai ne. Wasu suna ganin kamar muna yin son zuciya ne muna faɗa cewa jahilai ne. To amma alhaqqu ma shahida bil a'da'u, ita gaskiya shine abin da maƙiyin ma ya zo ya shaida da wannan. Albani da kanshi shi zai ƙara tabbatar mana da cewa Wahabiyawa jahilai ne, ba abin da suka sani a cikin me, ba abin da suka sani a cikin addini. Albani shi zai tabbatar mana da haka, Wahabiyawa jahilai ne. Gare shi kuji, bari ku ƙara saurarawa kuji.
Karka ɗaya ba tsammanin ba za ka iya rubuta littafi ba, amma rubutun littafi wani zai ce a har yanzu a ce 'yan ɗariƙa su ware can su karantar da 'yan Izala muktasar, 'yan Izala su ware can su karantar da 'yan ɗariƙa muktasar. Daga ran nan za mu fara rena kanmu. Da za a zo a fara magana Faculty of Arabic and Islamic Studies na ABU, na BUK, na Dan Fodiyo, na Maiduguri, na Ilorin, na kaza, 'yan Izala su ware nan, 'yan ɗariƙa nan, nan ne za mu fara gane ba mu da malamai. To waɗannan ustazai da suka sa lasfika a masallatan cikin gari ba su ne malamai da ake magana. Muna maganar Bagawi ya rubuta littafi.
Yan uwa, wannan shine alhaqqu ma shahida bil a'da'u, ita gaskiya abin da maƙiyinka ma ya shaida. To ga Albani ya tabbatar da cewa Wahabiyawa jahilai ne. Mun sha gaya muku, wallahi tallahi Wahabiyawa jahilai ne, ba su da ilimi, neman girma ne kawai da neman suna. Wannan malamin da ake kira Sani Rijiyar Lemu daƙiƙi ne, jahili ne, ba abin da ya sani a addini. Wannan daktan marata ya mi aka yi kawai, ko profesa ne ba. Hatta littafin da ya rubuta Hazihi Hiyal Faida, wannan littafin photocopy ne ya je sato a cikin littafin Mai Gari. Sunan littafin Mai Gari a Sheikh Ibrahim Inyas a Senegali. Idan ka duba abin da ke cikin littafin shi, sata yayi kawai ya zo ya ƙara a ciki. Muna gaya muku jahilai ne. Hatta malamin su Abubakar Gumi, shi ma ba wai malami ba ne, tatattun jahili ne. Domin littafin sa Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an zuwa ya sato ya photocopy Tafsiru Jalalaini. Duk mai karatun tafsiri ya san wallahi al'azim Raddul Azhan na Abubakar Gumi ba nashi ba ne, photocopy littafin Jalaluddin Suyudi ya je yi. To yanzu gashi dai kun ji da kunnen ku abin da Albani ya faɗa. Kun ji da kunnen ku abin da Albani ya faɗa, ya ce da za a ware nan 'yan ɗariƙa a ce su koyar da muktasar, a ware 'yan Izala ce su koyar da muktasar, ne za a gane ba malami a cikin Wahabiyawa. Wahabiyawa jahilai ne. Wahabiyawa jahilai ne. Kawai zaka gansu ne masaluhum kama sadil himari ya hamilu asfara, misalin su kaman jaki ne da yake ɗauke da ainihin kayan littattafai, haka Wahabiyawa suke. To yanzu 'yan uwa kun dai shaida, mu da muke ce musu jahilai, kada ku yi tunanin cewa a'a ƙiyayya ne saboda ba aƙidar mu ɗaya ba muke ce muke ɗaukan kalman jahilci mu ɗora ma Wahabiyawa. To gashi dai yanzu Albani ya tabbatar muku da cewa sufaye su ne malamai, 'yan ɗariƙu su ne malamai, amma Wahabiya wannan dukka gabaki ɗayansu jahilai ne. To saboda haka 'yan uwa, za mu yi raddi akan ci gaba da raddinmu akan mai gemu a makogoro, wanda shine next Abin da za mu gabatar a yau, a ci gaba da raddinmu a kan mai gemu a makogoro cikin ƙaryayyaki da kuma maganganu da ya zo ya yi a kan malamanmu da kuma iyayenmu sufaye. Bari zan sanya muku daga nan sai kuma mu zo mu bashi karatu a cikin littattafan malamansu.
Sako ne nake tura shi zuwa ga makari don mu karkare ƙaryar maƙaryaci. Sako ne muke tura shi zuwa ga makari don mu karkare ƙaryar maƙaryaci. Sako ne muke tura shi zuwa ga makari don mu karkare ƙaryar maƙaryaci. Ƙaryar maƙaryaci. Sako ne muke tura shi zuwa ga Sharu Fale. Sako ne muke tura shi zuwa ga Sharu Fale. Sako ne zuwa ga Sharu ko wanda ya yi da'awar sharutaka Fale. Sako ne zuwa ga ra'asul jarima. Sako ne muke turawa ga muke tura shi ga muna tura wannan saƙon zuwa ga bad possible, zuwa ga bad possible, mi possible, mi yasa bokaye suke daga cikin Tijjaniya? Sakon farko kenan. Me yasa bokaye masu da'awar sihiri, masu da'awar duba, babu ko ɗaya a sunna sai a ina? Tijjaniya addinin bata ne? Ba ba addinin bata bane? To tambayar shine, su je su gyara su fara tace aqidar su tukun.
Wa kun ji mai gemu a makogoro ci gaba da raddi a gare shi da kiki jahili. To ga littafi da na ɗaga muku gashi, Madarijus Salikin Baina Manazil Iyaka na Abudu wa Iyaka Nasta'in na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, babban ɗalibin Ibn Taymiyyah. Mu ba ma mu da zakara wallahi. Sosai dai su yi ƙarya, su yi ƙage, su ɗauko magana. Ya kai mai gemu a makogoro, kai tataccen makaryaci ne. In ana maganan bokaye, babu babban boka kamar Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah da ya da awan sanin gaibu, da ya da awan sanin gaibu, duk mutumin da ke da awan sanin gaibu wannan ya wuce zancen boka, ya kai makamin mushriki. To ana maganan babban bokaye, ba ƙaramin ba manyan bokaye kamar babban malamin ku Ibn Taymiyyah da shi da ɗalibinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Domin jiya na karanta muku Kitabun Ruh, sannan na karanta muku waɗansu maƙalat wanda Ibn Taymiyyah har mu'amala yake da aljanu, yana kiran aljanu, yana jin maganan aljanu, har ma yana ganin su, har ma yana tasrifin su, yana jujjuya aljanu. In ana maganan boka aka samu Ibn Taymiyyah, magana ta kare. Ya kai tataccen maƙaryaci, ya kai tataccen matsoraci mai gemu a makogoro, wanda tun da aka fara kadiyar Idris Abdulaziz Jakin Bauchi aka kulle shi, ka ɓoye, matsoraci zabo, ka ɓoye, ka daina wa'azi, ka daina fitowa zabo. Ashe wannan ainihin hargagi na banza ne. Mu ko lokacin da aka taɓa Sayyidi Abul Fatai Asani, mun fito mun ƙara zafi akan zafi, muna jira in an ga dama a yanka mu, kuma har gobe muna yi. To kaga ashe kai ba akan gaskiya kake ba, addinin ka ba addinin gaskiya ba ne, kuma aqidar ka ba aqidar gaskiya ba ne. Ka ɓoye ba a ganin ka, ka ɓoye ba ka magana, ka ɓoye saboda me? Tsoron kada wani abu ya faru da kai. Ashe ba dan Allah kake ba. Cika bakinka na banza ne, cika bakinka na banza ne, mai gemu a makogoro, cika bakinka na banza ne. To bari mu tabbatar maka da babban boka, bokaye suna cikin malamanku. Babu katon boka kamar Ibn Taymiyyah, shi da yake sanin abin da ke cikin zuciyar mutane. Babu wanda ya san ya alamu ma Allah tabaraka wa ta'ala shine ya san menene yake cikin kirjinku. Allah shi ne san abin da yake cikin zuciyarku. Wa ya alamu ma fil arhami, shi ya san abin da ke cikin mahaifanku. To ga Ibn Taymiyyah, ga littafin Madarijus Salikin Baina Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Ku biyo ni, za ku ji inda ainihin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya tabbatar da Ibn Taymiyyah ya san gaibu. Sanin gaibu ko wannan aiki ne na bokaye. Mu je zuwa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa qala marratan yadkhulu alayya ashabi. Ibn Taymiyyah in ana zaune har Zaka ji yana cewa yanzu wani zai shigo, ba kuma ya san da zuwan shi ba ne, a'a gaibu ne Ibn Taymiyyah ya sani. In ana maganan bokanci, kaga babban boka wanda yake mu'amala da aljanu, kamun mutum ya zo wajen shi ma aljanun za su gaya mai, zai ce ga wani nan zai taho. Dan dai mun san Ibn Taymiyyah ba shi da karama, ballantana ku ce karama ce, domin Ibn Taymiyyah ya shine farkon wanda ya fara ƙaryata darajar annabi a duniya. Ibn Taymiyyah shine wanda ya fara ƙaryata ainihin karamar waliyai. Bokanci ne tsantsa. In kuma karama ce zo ka gaya mana, in ba bokanci ba ne ka zo ka yi mana bayani. Wa qala marratan yadkhulu alayya ashabi wa ghayruhum. Ibn Taymiyyah ya ce yanzu nan ma'ana idan kuna tare da shi ce muku yanzu wani zai, yanzu su wani da wani za su shigo, alhali kuma bai san da zuwansu ba. A ina Ibn Taymiyyah ya samu wannan? Ya san gaibu? Kun ce annabi bai san gaibu, munafikai wahabiyawa, Allah ya isa tsakaninmu da ku, amma kun ga Ibn Taymiyyah ya san gaibu. Idan Ibn Taymiyyah na zaune zai yi bako, tun yana kan hanya zai san da zuwan bakon. Zamanin babu waya, ballantana a ce kiran shi aka ko an mai text message. A'a, gaibu ne babban boka Ibn Taymiyyah ya sani. Ya kai mai gemu a makogoro, ga bokanci a cikin littafin ku, ga sanin gaibu a cikin littafin ku, wa inda huma fatihul gaibi la ya'lamu illa hu. Gashi malamin ku tataccen makaryaci Ibn al-Qayyim al-Jawziyya wurin kamban malamin shi Ibn Taymiyyah ya tabbatar da Ibn Taymiyyah ya san gaibu. Wannan kafirci da ke cikin littafin Wahabiyawa, wannan kafirci da ke cikin littafin almajiran Ibn Taymiyyah, kamun ku ɗauki kashi ku yaɗa akan waɗansu, ku fara wanke naku kashin da ke tattare da ku ya ku Wahabiyawa. Ina kuka samu wannan kafircin? Wani addini ne tabbatar da sanin gaibin mutum? Babu wani waliyin Allah da muka danganta mai sanin gaibu, babu wani waliyin Allah da muka danganta mai sanin asararen Allah. Amma gashi ku yanzu Ibn al-Qayyim al-Jawziya da yake tataccen shahararren makaryaci ne, gashi ya zo yana tabbatar da cewa Ibn Taymiyyah ya san gaibu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibi ahada. A ka'ida ne na Qur'ani mun san akwai waɗanda bayin Allah ne, Allah ya keɓance su da sanin gaibu, amma babu irin su Ibn Taymiyyah a ciki, su ne manzanni. Don ko waliyai ba inda aka ce waliyai sun san gaibu. Allah ya ce alimul gaibi shine masanin gaibi, fala yuzhiru ala gaibi ahada, baya bayyana gaibinsa da kowa, illa man irtada min rasulin, sai wanda ya yadda da su daga cikin manzanni. Ibn Taymiyyah manzo ne, Ibn Taymiyyah sahabi ne, Ibn Taymiyyah ba komai ba ne illa tataccen ba Yahude wanda ya koyar da addinin Yahudanci a cikin addinin Musulunci. Amma gashi Wahabiyawa sun rubuta Ibn Taymiyyah yana zaune, duk wanda zai zo kamun ya shigo zai gaya ma wanda suke zo na aiko yanzu su wane da su wane za su shigo, kuma sai ga sun shigo. Wannan gaibi ne Ibn Taymiyyah ya shiga, ya je ya shiga haƙƙin manzanni. Ibn Taymiyyah ya je ya shiga haƙƙin Allah. Ibn Taymiyyah ya ɗauki matsayin Allah ya ɗaura ma kansa. Ibn Taymiyyah tataccen jahili ne, Ibn Taymiyyah tataccen mushriki ne. Ibn Taymiyyah wallahi addinin shi addinin ba addinin musulunci ba ne. Ibn Taymiyyah wallahi addinin sa ba addinin manzon Allah ba ne. Ibn Taymiyyah addinin sa addini ne na Yahudanci. Gashi abin da ainihin ɗalibinsa yake faɗa. Wa qala marratan yadkhulu alayya ashabi wa ghayruhum. Yanzu nan waɗansu daga cikin almajirai na za su shigo. In sun shigo, fa'ara fi wujuhihim wa a'ayunihim umuran la azkuraha lahum. Daga sun shigo kuma ina kallon su, ina kallon fuskan su, ina kallon idan su, inji Ibn Taymiyyah, zan ga waɗansu abubuwa a tattare da su a fuskan su, zan gani a idanunsu, amma ba zan faɗa musu ba. Zan san halin da suke ciki, zan ga waɗansu abubuwa da suka aikata, amma sun aikata mummunan aiki ne kamun su zo zan gani a fuskan su, zan gani a goshin su. Ibn Taymiyyah tataccen makalace da tataccen jahili, tataccen bokan, ana maganar boka, ga boka da yake in mutane sun shigo yana ganin abin da suka aikata a goshin su, yana ganin sirrinsu a cikin idanunsu. Gashi a cikin littafin ku jahilai, ya kai mai gemu a makogwaron jahili, ɗalibin jahilai. Albani ya tabbatar mana da cewa ku jahilai ne. Yanzu nan Albani ya gama tabbatar mana cewa ku jahilai ne. Jahilci ke damun ku, littattafan kuma ba ku sani ba. In da kun san da irin wannan shirkan da wannan kafircin a cikin littattafan ku wanda Ibn Taymiyyah ya aikata, wallahi ba za ku zo ku riƙa danganta bokanci da ainihin sufaye ba. Wannan ana maganar bokanci, ku kuka fara buɗe shagunan bokanci a Najeriya, Islamic chemist, ana ruqiya, ana danna matan mutane. Abokin Kabiru Gombe Na Minanata a Sakkwata haka ya je ɗakin mata aure amarya zai mata ruƙiya ya tuɓe haihuwa uwarsa. Kowa ya ga wannan bidiyon, yana nan ma yana yawa a social media. Bokanci sai ya yi lalata da mata aure, abokin Kabiru Gombe a ainihin Sokoto. Ba wanda kowa ya ga wannan kusan shekara 10 baya, har yanzu bidiyon yana nan yana yawo. Ku ne kuka fara buɗe Islamic chemist, kuna tsibbanci, kuna bokanci a duniya, kowa ya sani. Saboda haka ku je yan uwa, gashi wallahi Ibnu Taymiyya shi yake nuna da awar sanin gaibu. Ibnu Taymiyya yana nuna ya san gaibu. La azkura halahum, ba zan ambata musu ba. Fa qultu lahu, sai na ce masa, au gairi ko wani na, law akhbartuhum. Ibn Taymiyya ya ce da suka shigo na fara gaya musu abubuwan da nake gani a fuskan su ko a idanuwansu, da na gaya musu. Faqala, sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce, a turiduna an akuna, sai Ibn Taymiyya ya ce law akbartuhum, da na ba su labari cewa a turi. Faqala, sai ce, a turiduna, kuna so an akuna mu'arrafan ko mu'arrifan, in zama mai da'awan sanin gaibu? In ina gaya musu za su rinka cewa kamar ni ina da'awan sanin gaibu ne, kuma kayi kamar arrafil wilati, kuma Ibnu Taymiyya din kayi. Abin da yasa ba zan gaya musu ba, kar su rinka yi min da'awan cewa ni mu'arraf ne. Shine wanda man ata arifan, man ata kai au arrafan, wanda yake da'awan sanin gaibu. To kuma ai gashi kayi, tunda ka ce kana gani, da sai kai shiru. Ka kai wannan makamin na ganin gaibu. Ibnu Taymiyya, ƙarya kake, ƙarya kake Ibnu Taymiyya. Wa qultu lahu, sai na ce masa yawman, wata rana, inji Ibnu al-Qayyim al-Jawziya, law amaltana bizalika, ai da tsawon zamanin da ka rayu da mu, da irin haka din duk abin da ka gani da ka rinka gaya mana. Law amaltana bizalika, da ka rinka gaya mana abubuwan da kake gani. Lakana idda'a ila al-istiqamati, hakan da ya kira mu zuwa ga tsayawa akan addini, wassalahi, da gyara. Idan kaga abu tattare da mu, ka rinka gaya mana. Kaji tunda daga Ibnu Taymiyya ya zo, ko da ya gaya musu ba za su ce da awan sanin gaibu ba ne, ba za su ce bokanci ba ne. Da haka ma ya tsayar da su akan addini, da haka ma ya tsayar da su akan addini, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Tunda daga wurin su ya zo, ka san su Wahabiyawa abu in nasu ne mai kyau ne, in ko ba nasu ba ne wannan abin mara kyau ne. Kamar yadda zaka ga wannan daƙiƙin da ake kira Lawal Triumph nan ya zo ya kama kushe Yan Shek, yana cewa bai kamata yaro ɗan ƙarami ya rinka tafsiri ko ya rinka yin wa'azi ko abu da ya kama da haka ba. Amma sai gashi da yake nasu ya zo ya yi, ya gama kushe Yan Shek, da yake nasu ya zo sai ya zo yana yaban nasu. Bari man tabbatar muku ku gani, bari tabbatar muku ku gani. Bari tabbatar muku ku gani. Ya zo yana kushe Yan Shek, amma da yake nasu ne ya fito sai ya zo yana yaban nasu. Bari ku ji.
Da shiri ko da ilimi ko da nutsuwar, kana buƙatar kyakkyawar alaƙa da mahaliccinka. Roƙon ya baka taufiki, roƙon ya yadda da abin da za ka yi, roƙon ya zama da yinsa kake yin. Waɗannan duk abubuwan suna buƙatar tsawon lokaci. Yarinta tana cin karo da waɗannan abubuwa. Magana ta gaskiya, kar ka ɗauka wata burgewa ce. ‘Ya'yan wane ne ba za su iya karatu suna yara ba? Shikenan sai duk iyaye su sauka sai su ɗora yaransu. Manzo Allah tun yana raye ya kalli Hassan ya ce, inna bani haza sayyidun. Wannan yaron nawa da kuke gani ƙarami ne amma mai halin
To wannan karatun fa yana mai Yawan Shek hassada ne, saboda Yawan Shek ɗan ɗariƙa ne, hassada ya ta mai. To da yake su kasan suna da tanakudi, Wahabiyawa jahilan banza suna da tanakudi, ya manta ya yi, sai ga ɗan malamin su ya fito ya yi wani abu irin na Yawan Shek, wanda shi ɗan malamin nasu tsara mai ake, shi kuma Yawan Shek baiwa ce. Duk littafin da ka sa a gaban shi zai koyar da kai, ba wai a'a irin tsara mai ake yi, a'a duk littafin da ka sa a gaban shi na addini wallahi zai koyar da kai. Malam, ka zo Zariya ka gani, ilimi na Kaduna, wallahi ilimi na Kaduna, duk arewa ba inda yake Kaduna ilimi, ilimin addini littafai wallahi duk arewa babu. Kano Allah ya bata waliyai da yan kasuwa, amma ana maganar tsantsan ilimi da ina ake koyar da karatu wallahi ba inda ke Zariya, har gobe hajji ka zo zaka gani.
Yaron nan Yanshek ba abin da duk abin da ka sani na karatu wallahi zai koyar da Wahabiya wannan. Amma nan Lawal Triumph da yake su abu in dai ba nasu ba ne kushewa suke, in nasu ne kuma sai su yaba. Lawal Triumph da yake azzalimi ne, algungumi ne, a nan yana kushe Yanshek ne. Amma bari ku ji a gaba, za ku ji ya dawo yana yaba kuma dan malamin su. To kaga su addinin su nasu nasu ne, wanda ba nasu ba kuma ba addini ba ne. Haka zamanin su.
Girma. Yaro ne ƙarami amma mai halin girma. Amma a lokacin da annabi yana raye, Hassan ya fara huduba, ya yi wa'azi, kafi shi ne. Wannan ita ce ka'idar addini. Kar mu mai da addinin mu wasa da wargi. Wazaril ladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwa. Allah ya ce rabu da wanda suka riƙe addinin su wasa da wargi. Addini yafi ƙarfin wasa, addini yafi ƙarfin wargi. Allah ya sa mu gane.
Lokacin da ba su san ba, su ne farkon waɗanda suka fara tallata karatuttuka na. Shekara 3 da ta wuce, lokacin ina da shekara 7, lokacin mu san cewa ba daga cikinsu nake ba. Amma tun da suka gane cewa ina karanta Salatul Fatihi, sai suka fara jin haushi, suna baƙin ciki akan cewa ba daga cikinsu na fito ba. Sai sa suke faɗan cewa ai na yi ƙarami da fara tafsirin Alƙur'ani mai girma.
A jiya nan yana daga cikin abin da ya kayatar da ni, ya burge ni, ya ta yawo a social media. Ɗaya daga cikin ƴaƴanmu, Adib ɗan Malam Abdallah Usman Umar Gadon Kaya, yaro ya gaji ubansa, tun uban bai gaji ba shi kuma ya yi gado. Wa warisa Sulaimanu Dawud kenan. Da haka ya kamata mu rinka ganin ƴaƴan shehunnai su hau mumbarin iyayensu, su yi larabci irin na iyayensu, a ja aya, a ja hadisi. Sai dai ka ce da ubansa yaro ne, ka ce da shi yaro ne, amma baka isa ka ce ayoyin yara ba ne. Ko shekarar ka 100, ayar da ya jawo ita za ka ja, ba ka da wata sama da ita. Da haka sa'anka ne a wajen jan aya in ka
Wa kun ji tanakudi ko? Yanshek yayi ya ce bai kamata yaro ɗan ƙarami ya zo ya karatu ya tafsiri ba. Kun ji ma daga bakin Yanshek haka suke hassada. Amma kuma ga yaron malamin su yayi ya zo yana yabawa. To haka wahabiyawa suke, duk abin da ka san ba nasu ba ne sai sun kushe. In kuma nasu ne, ko da saban Allah ne, za su ce wani abin ya inganta. Yanzu kamar musabaka da suka kirkiro, saboda su suka kirkiro sun ce ya inganta, su haɗa mata su kwaɓa mata, har ɗiban mata suke suna tafiya da su garuruwa. ‘Ya'yan mutane sukan ɗibe su tafi da su wai musabaka wata gari har wata ƙasa wanda ba muharraman su ba ne. Za su ɗebe su wasu tafi da su musabakan Alƙur'ani, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ta'allama baban min al-ilmi liyubahiya bihi al-ulama'a aw yumariya bihi sufaha'a aw yaqbila af'idatan nasi ilayhi fa ila nar. Annabi ya ce duk wanda ya koyi ilimi dan ya jayayya, man ta'allama baban min al-ilmi liyubahiya bihi ulama, dan yama malamai alfahari da shi, aw yumariya bihi sufaha, ko kuma ya jayayya da dolaye da ainihin jahilai, aw ya qabila afidatan nasi ilai, ko kuma yayi ilimin ne dan ya jawo zuciyar mutane zuwa gare shi. Annabi ya ce fa ilan nari, da shi da ilimin duka yan wuta ne. To kun ga kun koyar da 'ya'yanku karatun Qur'ani dan musabaka ba dan Allah ba. To ka gani, musabaka tunda su suka kirkiro ta, za a ɗebi 'ya'yan mutane a tafi da su gari gari, an tafi musabaka ta gari gari, sannan ta ƙasa ƙasa, sannan ta duniya. A ina aka samu wannan? Tunda su suka kirkiro shi, abu ne mai kyau. Yanzu sun kirkiro makon sahabbai, wannan bakin zindiki Sani Rijiyar Lemu Kano suka kirkiro makon sahabbai, saboda muna gaya muku wallahi tallahi sun fi son Abubakar da Umar da Usman akan Sayyidina Rasulullahi. Wahabiyawa sun fi son sahabbai akan annabi. Domin gashi sun ƙi maulidin annabi, sun yi maulidin Abubakar da Umar da Usman, don ba su sa Aliyu a ciki ba. Ba sa son Ali, zagin Ali suke. Mu ko duk wanda baya son Ali ba ma son shi. Duk wanda baya ƙaunar Ali ba mu ba shi. Ali masoyinmu ne, Ali abin ƙaunanmu ne, Ali shugabanmu ne, Ali majibincin lamarinmu ne, Ali masoyinmu ne. Muna tare da Ali. Allah ka kai mu duk inda Ali yake. Allah ka haɗa mu da 'ya'yan Ali, Allah ka haɗa mu da jikokin Ali, Allah ka haɗa mu da masoyan Ali. Duk ba wahabiya daga ayya wahabiyawa, wallahi ku ji tsoron Allah. Billahi allazi la ilaha illa mu, addinin mu da gaske muke, ba da wasa muke ba. Wannan ɗariƙar da wannan karatun da muke ba muna faɗa da baki ba ne.
Ba ma cikin mutanen da ya na bi afwayin ma laysa fi qulubihim, suna faɗa a bakin su abin da bai kai zuciyarsu ba ma ciki. Wallahi abin da muke faɗa muku da gaske muke, ko mun yadda mu mutu akan wannan hanyar, wallahi ba da wasa muke yi ba. Amma ku je ku tambaye Musa rikicin addini, Musa Asadul Izala, zai ba ku labarin irin jihadi da muka yi. Mun yadda mu rasa kanmu, mun yadda mu mutu akan ɗariƙa. Zai gaya muku yadda ake fito na fito, haka muka yi fito na fito akan ɗariƙa. Ku je zai gaya muku. Ba wai mun muna da baki ba ne ko da wasa, wallahi ba da wasa muke yi ba. Akan wannan hanyar wallahi mun yadda mu mutu, mun yadda mu kashe ko a kashe mu, wallahi dai akan wannan hanyar ce. Saboda kada ka taɓa tunanin zaka canza mu, kuma kar ka taɓa tunanin zaka iya ɗaukan wani abin duniya ka canza mu. Wallahi kar ka taɓa tunanin cewa wai zaka yi mana barazana da mutuwa ka canza mu. Wallahi akan wannan hanyar, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa ba da wasa muke yi ba. In ku kuna yi da wasa ne, kamar yadda wannan manafikin addinin mai gemu a makogoro, daga ji gwamnati ta fara neman Idris Abdulaziz ya gudu ya ɓoye ya daina karatu, ashe ba dan Allah kake ba, mugun matsoraci zabo, ka zo kana ta wani firgici a social media. Ai kai ba me yi ba ne, iskancin da kake yi zo Kaduna kai mana ka gani. Kamar yadda wannan tataccen ɗan iskan Baffa Hotoron a Kano ya zo ya gama cin mutuncin manzon Allah, ku karawa kuna kallon shi, kuna kuka ƙyale shi. Ni ko mai barota na ga mai idan maman Baffa Hotoro ta haife shi da jini ya zo garin Kaduna ya faɗa Benu zai yi wa'azi, ya zo ya irin abin da ya ku gani, billahi allazi la ilaha illa huwa ba zai gama lafiya ba, ba zai tashi a wannan wurin ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da bayan mun hukunta shi za a hukunta mu, wallahi sai mun yi, wallahi sai mun yi. Haka mai gemu a makogoro ya shigo Kaduna ya zo ya wannan haukan ya gani. Kuma yan Bauchi kun bani mamaki, wallahi kun bani mamaki. A zo har garinku irin wa'annan jakunan, irin wa'annan karnukan, irin wa'annan da manzon Allah ya ce idan ka yaƙe su ma lada za ka samu, zo su gama cin mutuncin annabi. Shi yasa ga Bauchi nan an ƙi ruwa, ai ruwa babu, ruwan sama, saboda me? An taɓa annabi Muhammadu a cikin yi shiru. To wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da in ta zo ba wanda suka jawo ta su kaɗai za ta taɓa ba, har da wanda babu ruwansu. Ba a taɓa annabi Allah ya ƙyale. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajidullaha tawwabar rahima. Wallahi da gaske muke, addinin mu ba addinin wasa ba ne. Saboda haka wallahi mai gemu a makogwar ahir ɗinka, kuma wallahi ni mai ɓarota duk sanda na danke ka zaka sha mamaki, duk sanda na kama ka zaka sha mamaki, wallahi zaka sha mamaki. Wanda kana maganin bokanci, ga babban boka nan Ibn Taymiyyah, ga babban boka nan Ibn Taymiyyah. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ci gaba da cewa qultu lahu yawman law amaltana bi zalika, me yasa ba za ka yi mu'amala da mu da irin abubuwan da kake gani ka rinka gaya mana ba? Lakana idda'a ila istiqamati, da hakan ya kira mu zuwa ga ainihin tsayuwa wasu salahi da gyaruwa. Sai Ibn Taymiyyah ya ce musu la tasbiruna ma'i ala zalika jum'atan aw aqala aw shahran. Ai in nace zan rinka nuna muku irin wa'in abubuwan ba za ku iya haƙuri da ni ba juma'a ɗaya ko wata ɗaya, ma'ana sati ɗaya ko wata ɗaya. Saboda ina fara baku labarin abubuwan da suke ɓoye za ku tabbatar da ni boka ne. Idan ya fara ba su labarin abubuwan da suke ɓoye duk za su rabu da shi, za su tabbatar da Ibn Taymiyyah ba ƙaramin tataccen boka ba ne. Wallahi gashi da bakin sa yake faɗa. Ya ku la tasbiruna ma'i ala zalika juma'atan qala aw shahran, ba za ku iya haƙuri da na fara gaya muku abubuwan da suke ɓoye au ilimin baɗini, to ba za ku iya haƙuri da ni ba wata ɗaya ko sati ɗaya. Kaga ashe ana maganar babban boka gashi wanda ya san gaibu har ma ya ɓoye abin ne, shine mai taƙiya. In ana maganar babban ɗan taƙiya wanda yake da aƙidar sanin gaibu, aƙidar koma Allah komai Allah ya ɓoye wa almajiransa, to kaga shi nan Ibn Taymiyyah gashi nan a cikin littafin ku. Ba ku gane karatu jahilai. Yanzu nan na samu ku Albani ya tabbatar da ku jahilai ne, malaman ku jahilai ne, kun taso a cikin jahilci. An gane ko? Kun taso a cikin menene? Jahilci. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya ce wa akhbarani ghayra marratin. Ibn Taymiyyah ya bani labari ba so ɗaya ba, bi umurin baɗina, da wasu al'amura ilimin baɗini, da wasu abubuwa na ɓoye. Ya bani labari gaira marratin bi umurin baɗinatin, da wasu abubuwa na baɗini wanda abubuwan sirrika ne, sirri ne taktasubi wanda take ɓance ni, wasu abubuwa na sirri na wanda ban ba kowa labari ba, ba wanda ya sani sai Allah. Amma Ibn Taymiyyah ya ga wannan sirrin saboda shi tataccen boka ne. Ibn Taymiyyah yana ganin gaibin Allah, gashi a cikin littafin ku jahilai.
Mimma azamtu alaihi, abin da ne niyan na aikata ko abin da ne niyan in furta shi a bakina, walam yantiq bihi lisani, amma halice na bai furta ba. Ibn Taymiyyah sai ya ce mun, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ai da abu kaza zaka furta kuma gashi baka furta shi ba. Ya ga zuciyata, wace ganin zuciyar bayi in ba Allah ba? Wa ya Allah ma fi sudur, Allah kaɗai ya san abin da ke cikin kirazan mutane. To ga malamin ku Ibn Taymiyyah da yake tataccen boka ne, gashi shi ya san zuciyar bayi, ya san gaibu. Gashi a littafin ku jahili jahili dan jahilai mai gemu a makogoro, Adam dan daba, Adam dan wiwi, gashi nan a cikin littafin ku bokanci, bokanci gashi a cikin littafin ku. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa ma shahadahu kibaru ashabihi min zalika ada'afu ada'afin, abin da manya-manyan almajiran Ibn Taymiyyah wanda suka fi ni girma a wurin shi suka gani, sun ga ninkin ba ninkin ma shahadtuhu, abin da na gani. Abubuwa na bokanci, na sanin gaibu, na makamin Allah, a ɗauka a zauna a kai, wanda Ibn Taymiyyah ya zauna akan makamin Allah, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, abubuwan da manya-manyan malaman da suka riga ne irin su Abdulhadi suka gani, a da'afu a da'afi ma shahadtuhu, ya ninka ya kuma ya ninka ni abin da na gani. Saboda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya tabbatar da Ibn Taymiyyah mugun boka ne mai ganin gaibin Allah. Wannan bayani fa gashi littafin da nake karanta muku, Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nastaqim wa iyyaka nasta'in. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce jara baini wa baina ba'dil fudala'i munaza'atun, jayayya ta gudana tsakanina da tsakanin waɗansu mutane masu falala, fi iddati masail, a cikin mas'aloli ƙididdigaggu, wa ɗala kalamu na fiha, maganan mu ya tsawaita a cikin wannan tattaunawa da muke. Waja'alna naqta'ul kalama, sai muka kasance muna yayyanke magana fi kulli mas'alatin, a kowace mas'ala, bi an narji'a, muka yanke maganar mu cewa bi an narji'a ila shaiki, to mu tafi wajen Shehul Islam Ibn Taymiyyah, wa ma yurajjihuhu min alqawli fiha, mu ji wani zance ne zai ainihin rinjayar da mu a cikin tattaunawar da muka yi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ce summa inna shaika, sannan Sheku Ibn Taymiyyah radiyallahu ta'ala anhu hadara, sai gashi nan ya halartu. Falamma hammamna bi su'alihi, yayin da muka yi niyan mu tambaye shi an zalika, ga wannan jayayyar da muke, ba mu fa tambaye shi ba, mun yi niyya ne. Sabaqana, sai ya riga mu ma ba mu labarin abin da ke tafa da mu. La ilaha illallah, ga bokanci a cikin littafin ku. Sabaqana, sai ya riga mu ba da labari akan abin da muka ainihin kunsa a cikin zuciyarmu. Wa huwa shara'a ya zukuru lana mas'alatan mas'alatan, abubuwan da muka tattauna a can inda muke, amma da muka zo na Ibn Taymiyyah sai gashi yana lissafo mana wannan abubuwan da muka tattauna mas'ala bayan mas'ala. Akwai bokancin da ya wuce wannan? Akwai bokancin da ya wuce wannan? In karama ce ku kuke karyata karama. Ibn Taymiyyah ma yanzu muna so mu tabbatar da musuluncin shi ne. Ba mu yadda Ibn Taymiyyah musulmi ba ne, amma muna so ku zo ku tabbatar mana da musuluncin Ibn Taymiyyah. Da malamai guda biyu har ya koma, har suka koma ga Allah, yana zuwa wajen su shi ma har ya koma ga Allah ɗaukan karatu, kuma wallahi Yahudawa ne. Ɗaya sunan shi Ibn Malika, ɗaya sunan shi Ibn Maimun. Dan Allah, dan Annabi Muhammad, ya koma sauraro na. Ina so yanzu tunda Allah ya kawo komai ɗawaitu wa sahaltu ɗariƙal qawm bil Mustafa kanzi, an samu ɗawaitu. Dan Allah yanzu a hannunka in kana da waya ka shiga Google ka rubuta hal Ibn Maimun wa Ibn Malika min ulama Ibn Taymiyyah. Dan Allah ka rubuta wannan abun, ko kuma ka rubuta da Hausa, shin Ibn Malika al-Yahudi, ka sa al-Yahudi, Ibn Malika al-Yahudi, Ibn Maimun al-Yahudi min ulama Ibn Taymiyyah, suna ga cikin malamai Ibn Taymiyyah. Wallahi tallahi zaka shaida ba ƙarya muke ba, za a rubuta maka tabbas Ibn Taymiyyah da malamai Yahudawa.
Ɗaya sunan shi Ibn Malika, ɗaya sunan shi Ibn Maimun. Kuma Ibn Taymiyyah yana zuwa wajen su ɗaukan karatu, ya ɗauko ya sa mana a cikin littafan addini har ya koma ga Allah. To ku ji abin da yake Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ke tabbatarwa. Ai wallahi ya kai mai gemu a makogoro ka tsokalo tsuniyar dodo. Wannan topic da na ɗauko na ta tona muku asiri a cikin littafan ku kenan, tabbatar da bokancin ku. Na gaya muku waɗansu abubuwan da muke karantawa a cikin littafan ku, wallahi muna barin su ne sai mun haɗu muƙabala ga mu ga ku, saboda muna ba ku karatu ne a bagas jahilai. Yanzu dai Albani ya tabbatar da ku jahilai ne, muna ba ku karatu ne a bagas. To amma tun da haka kace za mu yi ta fito muku da jahilcinku da kuma ainihin abin da ke cikin littafanku na kafirci da bokanci, ku tabbatar da cewa ku bokaye ne. Wallahi malamai ku sani, duk wani littafi da ake mu'amala da aljanu a duniya na bokanci, wallahi wahabiya suka rubuta shi. Wallahi tallahi, in kuma ƙarya ne zan ɗaga muku kusu ɗaya bayan ɗaya in nuna muku. Duk wani littafi da ake magana da aljanu, a yi magana da su, a ce za a cire su, wasu abubuwa da ake yi misali na bokanci, wallahi tallahi malaman wahabiya su suka rubuta. A ina aka samu wannan ruƙiyya misali? Ba irin wacce manzon Allah ya koyar ba fa, irin wanda su suke su murƙushe matan mutane, su murƙushe ta. Mu da muke aikin mu na almajiranci na ruƙiya, yawancin mutane wanda muka yi masu shaida, ko yau akwai wani mutumi daga a cikin dai Najeriya ne, wani gari can, ban ga matar shi ba, bata zo wajena ba, ballantana in ganta. Su ko wahabiya sai dai a kawo ta waya ne mata ruqiya kuma na sallama aljanin jikinta, ba ma sai mun ga matan mutane ba. Amma su sai an kawo Islamic chemist, ana ruqiya, ana shafawa, ana murƙushewa, kamar yadda na Minanata babban aminin Kabiru Gombe ya aikata kuma aka kama shi. Aikin su kenan. Nan Kwankwaso, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shugaban mai son ci, shugaba na masu son ci gaban Najeriya da Afirka gabaki ɗaya, kwanaki ya fito ya ce a gaya wa malaman wahabiyawa da suke shiga gonansa, wallahi tallahi in suka ci gaba da shiga gonansa zai tona musu asiri. Dan ya fito har ya ayyana sunan waɗansu daga cikinsu wanda suka musuluntar da inyamurai, suka koma kuma suna alfasha da su a cikin wahabiyawa. Ni da idanuwa da kunniya na ga wannan bidiyon, shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana faɗa akwai wasu wahabiyawa da sun musuluntar da inyamurai kuma suka koma suna alfasha da su, ko malaman wahabiyawa ne. To rana maganar bokanci, ku ne tatattun bokai. Sai malam ya ce wa huwa shar'a yazkuru lana mas'alatan mas'alatan. Kawai sai ga Ibn Taymiyyah ya shiga ya fara ambata mana mas'aloli bayan mas'aloli, kama kunna fi, kamar yadda muka kasance muna yi, mun tattauna kuma bayan bayanan. Waja'ala yazkuru galiba ma awradnahu, sai ya zo yana ambato mana mafi rinjayin abin da muka gabatar fi kulli mas'alatin, a cikin kowace mas'ala. Wa yazkuru aqwalal ulama'i, yana ambatan ainihin maganganun malamai. Summa yurajjihu minha ma yurajjihu dalil, sai ya rinjayar da abin da dalili ya rinjaya, hatta ata ala akharin, har sai da ya zo na ƙarshe, ma aradna an nas'alahu, abin da muka yi niyyar mu tambaye shi ba mu tambaye shi ba, amma duk sai ta lissafo mana shi, saboda Ibn Taymiyyah boka ne, saboda Ibn Taymiyyah tataccen boka ne, ba amma ba shi labarin abu ba, amma ya ga abin da ke cikin zuciyarsu. Wa bayyana lana ma qasadna, Ibn Taymiyyah yake mana bayanin abin da muka yi nufi, ba mu ma faɗa mai ba, mun yi nufin abin ne a ranmu, amma sai gashi ya zo yana mana bayanin abin. Bokanci ga babban boka Ibn Taymiyyah. An nasta'milahu minhu, abin da za mu aikata ba mu faɗa mai ba, amma zai faɗa mana minhu. Fa baqitu ana, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce sai na wanzu ni wa ashabi wa sahabi da ainihin abokanaina, wa man hadarna, da wanda muka halarci wannan wuri, mabahutina, mun rikirkice, muta'ajjibina, muna masu mamaki, mimma kashafa bihi, da abin da Ibn Taymiyyah ya gani a cikin zuciyarmu, kashafa bihi, ya gani a cikin zuciyarmu. Wa azharahu Allahu alai, Allah ya nuna mai. Oho, Allah zai iya nuna mai Ibn Taymiyyah gaibu, amma ba zai iya nuna wa Annabi Muhammad ba jahilai. Ya ku wahabiyawa, Ibn Taymiyyah shine annabinku, shine Allahnku. Kun nuna Ibn Taymiyyah ya fi manzon Allah. Gashi kun tabbatar da Allah zai iya nuna wa Ibn Taymiyyah gaibu, amma ba zai iya nuna wa annabi ba.
Mimma kana fi khawatirina, abin da ke cikin zuciyarmu Allah ya nuna wa Ibn Taymiyyah. Yan uwa, ku yi haƙuri, kun san ni bana dadewa a live, zan dakata a nan, amma za mu ci gaba, mu ci gaba, mu ci gaba, mu yi ta tona ma wa'annan wabiyawan jahilan asiri. Saboda sako na ya isa wajen mai gemu a makogoro. In ana maganin boka, ga bokaye a cikin littafin ku. Babban boka shine Ibn Taymiyyah. Idan halice ya san me zai faɗa, bai san me za a mayar mai ba. Wa in uttun udna, muna nan muna jiran ku, wallahi wallahi muna nan muna jiran ku. Yawwa, muna nan muna jiran ku. Gara mu in za mu maidan muku da martani, littafi muke ɗagawa mu karanta, amma ku sai dai ku zo ku yi sharrin ku da baki. Ku duba ku gani yadda na ɗaga littafin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gashi duk wannan abin da na karanta cikin littafin nan ne na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Gashi da abin da na karanta ciki ne kukar malaman ku suka rubuta da hannunsu, jahilan jahilan banza, jahilan wafi. Saboda haka insha Allah rabbi yan uwa, za mu dakata a nan, amma kamun mu dakata, kamar yadda muka yi alkawari, duk wanda yake da wani abu na talla da za a tallata mai na kasuwanci, wannan cibiya tamu a shirye take da ta tallata maka hajar ka duk inda kake insha Allah rabbi, kuma za ka samu masu siya, domin yanzu business ya koma online. Saboda haka akwai wani bawan Allah wanda muka tattauna da shi, matashi wanda ya ƙoƙari ya yaƙa kanshi da ainihin zaman banza, wanda wannan cibiya tamu ta kawo tallansa na maganan siyar da fulawoyi na gida. Duk inda kake a duniya, in ka neme shi insha Allah rabbi zai ainihin zai aika maka da fulawoyinka. Za ku ga namban shi a jiki wannan kafa namu insha Allah rabbi. Duk inda kake kana buƙatan a tallata maka wani abu, tunda saƙonmu alhamdulillah yana isa ko ina a duniya, kuma yanzu kasuwanci ya koma online. To in ka nemi wannan kafa tamu insha Allah rabbi za mu gaya maka yadda tsarin yake kuma a tallata maka hajarka. To yanzu zan haɗa ku da shi wannan bawan Allah, gashi da insha Allah rabbi. Assalamu alaikum yan uwa, sunana Mai Barota. Kamar yadda kuka sani, wannan cibiya tamu takan ainihin tallata abubuwa na siyarwa da hajoji. To yanzu ga Zaharaddini mai fulawa a nan ainihin Barau Dikko, wanda duk wanda yake buƙatan fulawa da zai ainihin sa a gida, ga sunan ana samu iri-iri. Akwai Malam Zaharaddini, kace akwai menene?
Akwai ayaba duwab, akwai gwanda, akwai lemu mai aure, akwai mangwaro. Duk dai wani abu dai na kyale-kyalen gida duk muna da shi a nan guraren.
To alhamdulillah.
In dai decoration kake so na gida za a yi ma, ko kamfani ko ma'aikata, duka muna yi.
To daidai ina kuke?
Muna daidai wajen Barau Dikko.
Daidai Barau Dikko nan jihar Kaduna. Duk wanda yake buƙata in ya zo nan, Allah ya da wannan tasha tamu, kamar yadda muka yi muku alkawari, matasa masu sana'o'i ƙanana har ma da manya za mu tallata musu hajar su don samun ci gaba a ƙasar mu Najeriya. Saboda haka duk wanda yake buƙatar fulawa insha Allah rabbi, kamar da kuke ganin namban waya a saman screen ɗinmu, insha Allah rabbi sai ku kira namban sa, ita ce namban sa. Insha Allah rabbi ku zo ku sai fulawoyi don ƙawata gidajenku kamar yadda kuke gani. Daga naku Mai Barota, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. To alhamdulillah, wa'annan matasa kenan abin sha'awa, da inda kaje zaka same su suna yin sana'a. Kuma a hakikanin gaskiya wannan tasha tamu tana ƙoƙarin tallata ainihin sana'o'i na ainihin matasa, domin duniya gabaki ɗaya tana gudana ne da ainihin matasa. To tallan da za mu sa na ƙarshe shine tallan kamfaninmu, wanda mu ma muna da kamfani. Bayan mun ba yara karatu na addini, to kuma mata da maza an buɗe musu wani wuri na sana'a wanda za ga suna ɗinka blouse. Wallahi in kaga irin blouse ɗin da suke ɗinkawa ba shi da bambanci da wanda irin wanda ake kawowa na turawa. Abin da zai baka mamaki, za ku gansu blouse ɗin ma na da shadda ake yi, amma za ka yi tunanin irin wanda ake kawowa ne daga ƙasashen waje na yara. To kaga an samu ci gaba, kuma da haka muke buƙata masu hannu da shuni su shigo cikin irin waɗannan kamfanoni da taimakawa yara a haɓaka, sai ga kamfani ya tashi wanda wasu ƙasashe ma muna yi mu ɗinka mu rinka basu. Saboda haka shine wanda za mu sanya daga ƙarshe insha Allahu rabbi, sai mu yi sallama da ku insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Mai Ɓaro Kaduna. Yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan kayayyaki ne na blouse na yara mata waɗanda aka samu ci gaba a Najeriya yanzu. Maimakon a rinka ɗinkowa daga ƙasashen waje ana kawowa, To an sama matasa da aka horar da su bayan an ba su karatu na addini, sannan kuma an horar da su ga sana'a. Gashi nan suna ɗinka 'yan blouse, za ku gani gashi nan da shadda, wasu da gezina ma ake haɗawa domin ci gabar ƙasanmu, domin ci gabar samarinmu. Saboda haka wannan kamfani yana sanar da duniya duk mutumin da yake buƙatar irin wa'innan 'yan blouse na yara, ƙofa a buɗe take, kamar yadda kuke ganin namban mu a saman wannan ainihin waya kamfaninmu. Insha Allahu rabbi, inda kake idan kana buƙata ka yi magana, za a gaya maka farashi a kuma aika maka da shi inda kake. Sannan kuna buƙatar sari ma, wannan kamfanin namu yana ba da sari. Sannan kuma za mu yi amfani da wannan dama mu gaya ma duniya duk mutumin da yake buƙatar a tallata masa hajarsa, wannan kafa tamu na Mai Ɓarota TV za ta ainihin ba da gudunmawa gagarumi ta hanyar ainihin tallata ma kowane irin mutum hajarsa, matuƙar ba ta saɓa ma addinin musulunci ba, domin wannan kamfani namu ya sama ainihin kuɗaɗen shiga. Saboda haka muna da ɗimbin followers da suke sauraron karatuttukan mu, to da haka za mu rinƙa tallata ma 'yan kasuwa ainihin hajojinsu, kamar yadda za ku ga a masallatai akan gina shaguna, ana ɗan ansan abin hasafi a wurin masu haya don a ƙarfafa mu wannan masallaci da kuma waɗannan makarantu. To kazalika wannan kafa tamu insha Allah za ta rinƙa ainihin tallata hajoji na al'umma, da yake muna da ɗimbin mabiya, kuma insha Allahu rabbi in dai har ka ba da tallan ka saƙo zai isa, kuma kana inda kake insha Allahu rabbi za ka ji kira kuma za ka samu masu siyan kayanka. Saboda haka daga duk mai buƙata, masu sari da masu ɗaiɗai, insha Allahu rabbi za su nemi wannan namban wayan Allah da za a kawo masu duk inda suke. Alhamdulillah. Bayan haka wannan cibiya mai albarka, kamar yadda kuka sani, tana ba da gudunmawa ta hanyar matsaloli na rayuwa. Misali, mutanen da suke fama da rashin lafiya, ciwon sanyi ko ciwon siga ko ciwon HIV ko ciwon daji ko ciwon typhoid ko malaria ko basir ko rashin ƙarfin maniyyi ko rashin ƙarfin ɗa namiji ko rashin ƙarfin maniyyi ba a ɗaukan ciki, ko abin da ya shafi matsalan iska, ko abin da ya shafi matsalan maita, ko abin da ya shafa matsalan ainihin sihiri. Wannan kafa tamu mai albarka tana ba da gudunmawa bisa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta hanyar bokanci irin na Ibn Taymiyyah ba da almajirai Ibn Taymiyyah. To idan ka nema wannan namba tamu, insha Allahu rabbi za mu baka gudunmawa duk inda kake a duniya, ba sai mun ganka ba. Ita ce 081 63 37 69 66, 081 63 37 69 66. Za ka iya kiran mu kai tsaye, kuma za ka iya neman mu a WhatsApp insha Allahu rabbi duk inda kuke a duniya. Matsaloli masu aiki a ofis ana samun matsala, masu ainihin kasuwanci yana samun matsala, zamantakewar aure, a saurayin da ya isa aure bai rasa abin auren ba, auren ya ƙi yiwuwa, budurwar da ta isa aure daga an fara maganar aure ya lalace, a'a kana da matan haihuwa ne ya ƙi samuwa, ko kuma a'a kullum kana da matan cikin tashin hankali, ko kuma bayan ka yi auren kana samun kuɗi harkoki suka kulle maka, da duk abin da ya kama da wannan. Insha Allahu rabbi in ka neme mu wannan kafa tamu alfarma annabi za a taimaka maka duk inda kake a duniya, ko ba mu ganka ba, da abin da ya dace, kuma a bisa rahusa ba tare da tsawwalawa ba, kuma maganinmu yakan isa ko ina a sassanin duniya insha Allahu rabbi. Allah ya tabbatar da mu a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhamdulillahi, an saurari yacca babban shehin Wahabiyya Salafiyya Izala, wato a Sheikh Albani Zaria, ya fito ya tabbatar da cewa 'yan ɗariƙa sun fi 'yan Izala ilimi. A fagen ilimi 'yan Izala ba ma su isa su goga kafaɗa da 'yan ɗariƙa ba. Gaskiya ce, Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Sannan an ji yacca a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya ci gaba da zazzafan raddi zuwa ga mai gemu a maƙogwaro a kan maganganun da ya ga a kan Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari da Sheikh Sharif Ibrahim Sale Da kuma Sheikh Dahiru Usman Bauchi. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.